Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Fari na marubuciya Zainab Bawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Anty suka samu suka yi mata sallama, ta ce zuwa anjima ita ma za ta shigo ta duba Ummi. Wucewa suka yi gidan Umma suka gaisa tukunna suka ɗauki hanyar gidan Ummi lokacin ƙarfe 12 ta yi. Ko da suka isa, zaman taɗi kawai suka zauna ita da Ummi da baby sister. Suna zaune wayar Husna ta yi ƙara, tana dubawa ta gane namba ɗin Abdul ne, duk da bata yi saving ba. Picking ta ta kara a kunnenta, daga cikin wayar ta ji muryarsa yana sallama, "Assalamu alaiki." Amsawa ta yi, "Wa alaikas salam, kina lafiya?" Ya tambaya cikin sanyin murya irin tasa. "Lafiya ƙalau," ta amsa. Bata ankara ba sai ta ji an katse kiran ɗif. Ɗago wayar ta bi ta da kallon mamaki tana al'ajabin hali irin na wannan bawan Allah. Lallai ma wannan ɗan rainin hankali ne. Ta faɗa cikin zuciyarta haɗi da jan tsaki. Ashe tsakin ya fito fili bata sani ba. Sai ji ta baby sister tana tambayar ta, "Lafiya kuwa Husna? Na ji kina tsaki." "Babu komai," ta ba ta amsa. Sai wajen la'asar sannan anty ta iso, sun daɗe da Ummi sosai domin ta doshi magariba a gidan. Sai ƙarfe 6 kafin nan ta tafi. Tunda ta zo take zuba idanuwan ganin Abdul, amma har ta fito ko ƙyallinsa ba ta gani ba har ta tafi. Husna ma Ummi ta tafi. Husna ma Ummi ta tafi ba da daɗewa ba, ita ma ta shirya za ta tafi. Baby sister ma ta shirya, tare suka koma gidan anty. Suna zaune bayan sun gama dinner wayar da ta ɗauki ƙara, alamun saƙo ya shigo, ɗaukar wayar ta ta duba. Abdul ne, buɗewa ta yi. "Missing you," ta ga ya rubuta cikin saƙon. Bata san lokacin da murmushi ya escaping a kan lips ɗinta ba. Sai yanzu ta lura da abin da Abdul yake aikatawa. Wato ta ce mai morning and night text message, shine ya mata sending ki yi bacci as good night text message. Ki tashi safiya ta yi as good morning text message. Sannan ta ce ya dinga kiranta domin ya ji lafiyarta, shine ya kira tana amsawa cewa lafiya ƙalau take ya kashe. Sannan kuma ta ce ya yi texting ko calling ɗinta duk lokacin da ya missing nata. Shine yanzu ya turo mata "missing you". Allah mai iko mai halitta yanda ya so. Shine kawai abin da ta iya furtawa. Suna zaune wayar baby sister ta fara ringing, number ɗin brother ɗinta ne. Bayan ta ɗauka ya ce mata ta sanarwa Husna yana waje. Yana faɗin haka ya kashe. Kallon Husna ta ce, "Husna, phone ɗinki tana kashe ne?" "A'a, me kika gani?" Husna ta tambaya. "Brother ne ya kira ni wai na ce miki yana waje." Ɗago wayar ta yi ta danna screen ɗin ya haske, ta nuna wa baby sister ta ce, "Kin gani? Wayar tana kunne, iko sai lillahi. Sai ki tashi ki je, yana waje to." "Hmm," Husna ta faɗi ta ci gaba da zamanta. Kallon ta baby sister ta ce, "Ba za ki je ba ne ba?" "Ina zan je kuma? Idan ya kira ni na je, idan bai kira ni ba zai gaji ya juya ya tafi. Shi zai fi damuwa ba ni ba." Kama baki baby sister ta ce, "Ba zan saka muku baki ba domin kun fi kusa. Nan da wasu weeks za ku dawo a manne. Za ku dawo a manne mat, zuciya ɗaya komai ɗaya. Hanci ɗaya ne ba zuciya ɗaya ba. Kin ga shi ne za mu na yin numfashi lokaci ɗaya ko? Numfashin da na yi breathing shi ne nasa. Alhakin. Ai hakan ya fi ko?" Juyar da kai baby sister ta tana faɗin, "Gaskiya ya zama laifi." "Ke kam ai babu wanda ya kai ki faɗin gaskiya, baby sister." Zuba ido baby sister tai tana jira ko zai sake kira, idan ya ji shiru sai ta faɗa masa zancen Husna. Amma sai ta kai kusan 5 minutes bai kira ba daga wayar. Ɗaga wayar da ta yi ta kira shi domin ta san halinsa sarai. Idan za ta ƙara 30 minutes ba ta fito ba, ba zai ƙara kira ba. Kiransa ta yana picking ta ce, "Brother, ka kira phone ɗinta ka sanar da ita." Baby sister tana faɗin haka bata jira ya amsa ba ta kashe kiran domin ta san duk wata tambayar sa ba ta da amsa yanzu a wajenta. Sai da ya ƙara 2 minutes sannan ya kira wayar Husna, har ta yi ringing ta gaji Husna bata ɗaga ba. Haka wayar ta katse. Husna tun da kiran ya katse, tun tana sanya ran wani kiran har ta gaji domin 10 minutes ya ba da rata sannan ya sake kira. Wani kiran ne ya shiga wayar, kamar kar ta ɗauka tana faɗin, "Lalle wannan ya ma raina min hankali ne wallahi. Amma babu komai, zan yi maganinsa." Picking ta ta kara a kunnen ta shiru ba tare da ta ce komai ba. Muryarsa ta tsinto yana faɗin, "Ina ƙofar gidanku." "Hmm," ta ce sannan ta datse kiran ba tare da ta bari ya ƙara magana ba, duk da ba ta da tabbacin zai ƙara ɗin.
Sai da ta gama zamanta sannan ta miƙe ta sanya jibgegen hijab ɗinta ta fice. Bata same shi a harabar gidan ba, don haka ta nufi gate. Har ta ƙarasa bakin gidan sai lokacin ta hangi motarsa, wadda tun dawowarsa kullum a cikinta take kallonsa. Tsayawa ta yadda ta san zai ganta domin ba za ta ƙarasa ba. Fitowa ya yi daga cikin motar ya ƙaraso inda take. Sallama ya yi ta amsa sannan ta ce, "Brother, ka shigo da motar ciki mana. Ba jimawa zan yi ba, shi yasa a nan ma zan yi magana." Ya ba ta amsa. "A'a brother, ni kam ba zan iya tsayuwar nan ba, please mu shiga." "Okay, ki fara shiga, zan shigo da motar." Bata musa ba ta juya domin dama sanyi take ji duk da katon hijab ɗin da yake jikinta. Shigewa Husna ta yi domin ɗan tsayuwar da ta yi a waje sanyi take ji, shi kuma ya ja motar ya shigo da ita. Wajen kujerar ya hange ta a tsaye, ƙarasawa ya yi wajen, tana kallon ya ƙaraso ta zauna a ɗaya daga cikin kujerun, shi ma ya zauna a kujerar da take facing nata. "Ina wuni?" ta faɗa tana kumbura baki. Kallon ta yi ba tare da ya amsa ba ya ce, "Me kuma ya faru, me ka gani?" Ta faɗa tana ƙara kumburo bakinta. "Babu," shi ma ya bata amsa. Ɗage kafaɗa ta tana faɗin, "Kai ka ji wajen." Sarai ya ji ta amma sai ya yi kamar bai ji ba ya ce, "Hmm, kika ce?" "Babu," ita ma ta bashi amsa. "Okay," ya faɗa yana kyaɓa baki. Danne-danne ta fara cikin wayarta ba tare da ta ƙara cewa komai ba. Shi ma yana ganin haka ya ɗauki tasa phone ɗin ya ci gaba da danne-dannensa. Takaici ya gama cika Husna. Ta ɗauka da ta hakan zai yi magana ne tunda shi ne ya damu, amma kuma sai ya nuna halin ko in kula. Tambayar kanta ta fara yi, anya ba ta yi wa kanta garajen auren wannan mutumin ba kuwa? Anya ba ta yi zaɓen tumun dare ba? Ta zaɓi wannan dunkum ɗin akan dakta mai son ta mai nuna muhimmancinta a kowane lokaci ba? Lallai ta yi wa kanta bahagon zaɓi. Wata zuciyar ce ta sanar da ita cewa kada ta karaya tun da wuri haka. Ta yi ƙoƙari iya yadda za ta iya domin idan ta yi la'akari da shi haka halinsa yake. Ko Ummi ma haka yake mata. Yadda ta lura a wajenta ne ma yakan ɗan sake yi magana ba kamar wani wajen ba. "Brother," ta kira sunansa. Ɗagowa ya dube da shiru ta bata ce komai ba. Kallonta yake yi alamun ita fa yake jira ta faɗi abin da za ta faɗa. "Brother, kana ga wannan girman kan naka zai kai ka wani waje ne? Kai komai sai ka nuna halin ko in kula da shi, haka rayuwa za ta ci gaba da tafiya? Shin wai baka tunanin shi neman aure ba a yi masa irin wannan halin da kake gwadawa?" Ajiye wayar ya yi akan tebul ɗin da ke gabansu ya fuskance ta sannan ya ce, "Ni ban da girman kai. Ba kuma na nuna halin ko in kula, idan kika lura nakan yi iyakar ƙoƙarina na sake da ke. Ke ma kanki za ki fahimci hakan domin kuwa duk wani abin da kika sanya ni na yi ko ba ki gani ba ne." Dafe goshin nata ta sannan ta ce, "Ya Rabbi. Ok, shi kenan na yarda." Ta ce, "Oh." Dafe goshin da ta yi sannan ta ce, "Ya Rabbi sa'idni. Ok, shi kenan na yarda, amma ki jira a duk lokacin da kika zauna da ni za ki fahimci halina wanda mutane da yawa suka kasa fahimtarsa. Za ki san cewa ban da girman kai kamar yadda kika faɗa, kuma ban da nuna halin ko in kula. Hasali ma ya kamata ki fahimci some changes daga gare ni a halina na baya. Kina yarinya ba lallai ki tuna ba." Kumbura fuska Husna ta yi har da hura hanci. "Yes, kina yarinya gaskiya na faɗa. Ba lallai ki tuna ba, amma kuma a baya bana magana bana taɗi. Idan ina son abu bana faɗa, kawai nakan bar shi cikin raina." Kallon sa Husna take yi a hakan yake faɗin ya canza. Wannan maganar da ya ɗauki sama da 20 minutes yana yi. Sai ya yi ya huta sannan ya ci gaba. Maganar da bata fi a yi da cikin 2 minutes ba, amma hakan yake faɗin ya canza. A lallai da aiki babba. Tallafe kumatunta ta tana kallon sa yadda yake magana yana cin magani kamar wanda aka saka shi dole. Yana yi yana jan numfashi alamun ya gaji. Amma shi ne yake faɗin wai ya canza? Ni kam ban ga wani changes daga gare ka ba. Husna ta faɗa cikin takaici ko? Dama na faɗa miki lokacin kina yarinya. You could not remember. Amma yanzu faɗa min dalilin da yasa kika ce ina nuna halin ko in kula. Message ɗin da ya turo mata da daddare ta hau kai sannan ta juya da face ɗin wayar. Tana facing nasu ta ce, "Me wannan yake nufi?" Kallon message ɗin ya yi sannan ya ɗago ya kalle ta ya ce, "Ban ga komai ba, me kike nufi?" Juyo da wayar ta kalli ko ya fita daga cikin message ɗin ne, amma ta ga yana ciki. Ta ce, "The message." "Oh, message? Da na tambaye ki, akwai wani damuwa ne?" "Babu," ta faɗa tana cin magani haɗi da haɗe hannuwanta a ƙirjinta. "Okay, Tunda babu, dama na zo jin amsar. Amsar me? Husna ta faɗa tana kallon sa. Me kike nufi? Kin san abin da zai kawo ni wajen ki ko? Ok, haka. Na ga na baka sharaɗi ne, Husna ta faɗa tana ɗan shakin irin ka fara cika ni fa. Ehem, na ga na cika su duka. Shi ma Abdul ya bata amsa. Wani kallon Husna ta yi masa ta ce, ki yi bacci, ki tashi safiya ta yi, and then message missing you shine ka cika ɗin? Akwai wani abun da ya fi haka da kike buƙata ne? Ya jefo mata tambaya. Babu, Husna ta bashi amsa cikin takaici. Ok, kin gani? Sai ki faɗa min amsar to. Ya faɗa irin bai ma san gatse ta yi masa ba. Kallonsa ta yi ta kawar da kanta gefe sannan ta ce zan turo maka message bayan ka koma. Me yasa sai bayan na koma kuma? Haka kawai. Husna ta faɗa cikin yanayin da take son cika shi. Miƙewa yana faɗin ya ma fi domin dama na gaji da jin magana ina buƙatar hutawa. Me kake nufi? Ni ce na cika maka kunne da magana? No, ni ban ce ba, ya faɗa yana ƙoƙarin fara tafiya. Haɗe rai Husna ta ji take yi kamar ta bi shi ta faɗa masa abin da ranta yake so. Sai dai ita kwata-kwata bata iya masifa ba kuma ko da za ta yi ma bata san ta ina za ta fara ba, ba kuma ta san ta yaya za ta fara masifar ba. Motar Dr. Anas ce ta danno kai cikin gidan kusan daidai wajen su ya tsaya. Fitowa ya daga cikin motar yana kallon su. Husna bata lura da Dr. Anas ba sai cin magani take yi. Dariya ce ta so kama dakta ganin yadda Husna ta haɗe rai. Duk da kasancewar ya ji kishin ganin su cikin ransa. Ƙarasowa ya sai lokacin Husna ta lura da Dr. Anas. Hannu ya ba wa Abdul suka gaisa. Husna ɗan sakin ranta ta yi domin ganin daktan da ta yi. Abdul mai niyyar tafiya ya ja ya tsaya domin ya ga dakta ya iso bai kuma san dalilin zuwan nasa ba. Sakin fuska Husna ta yi sosai tana faɗin dakta shine baka faɗa min kana hanya ba. Juyowa Abdul yana kallonta da mamaki kamar ba yanzu ta gama yi masa magana cikin turo baki ba. Haɗa idanuwa suka yi Abdul da Husna ta yi masa waving da hannu sannan ta ce bye see you. Wani irin takaici ne ya kama shi cikin ransa ya ce lalle wannan yarinya ta iya kayan takaici. Bai ce komai ba ya juya Dr. Anas ya miƙa masa hannu suka ƙara gaisawa. Sannan Abdul ya wuce shi kuma dakta ya ƙaraso ciki. Shiga mota Abdul ya ji yake yi kamar kada ya tafi. Ya dawo ya zauna ya ji mai ya kawo shi. Sai yanzu takaicin abin da ya sanya ya yi mata message ɗin rainin hankali ya dawo masa. Tunani yake cikin ransa da ya sani da ya tsaya ya mata cikakken message. Yadda yake ganin rawar kai a wajen wannan dakta ɗin ya san ya iya munafurcin soyayya. Husna tana kallon bai tafi ba ta san cewa ya tsaya kallo duk da motar akwai tinted. Hannu ta ɗaga masa haɗi da ɗan motsa yatsunta ta karkaɗa su alamun hi. Ya ja tsaki, wallahi wannan yarinya tana son sanya masa ciwon zuciya. It's better a ce ya bar wajen tun bata sanya shi yin abin da bai yi niyya ba. Jan motar ya fara driving cikin mutuwar jiki ya bar gidan. Daga dama Abdul bai da fushi bai kuma da zafin zuciya domin shi ko ransa ne ya ɓaci sai dai kawai jikinsa ya yi sanyi maimakon nuna zafin rai. Dawo da hankalinta akan dakta ta yi bayan Abdul ya fice. Gaisawa suka ya dube ta cikin yanayin tausayi ya ce shi ne wannan? Ɗaga kanta ta yi alamun i, murmushi ya kasa cewa komai. Husna ya kira sunanta na'am ta amsa cikin tattaro duk wani nutsuwarta gare shi. Cewa ya yi kamar wanda zai yi kuka ya ce Husna please ko za ki iya faɗa min ainihin dalilin da ya sa kika yanke wannan hukuncin? Murmushi ita ma Husna ta yi sannan ta ce ba na faɗa maka dalili ba. A'a Husna, wannan bai isa ya zama dalili ba, please ki faɗa min wani dalilin. Dakta ka riƙe wannan dalilin da na faɗa maka matsayin babban dalili domin wancan wanda ban faɗa maka ba ya fi wannan wanda na faɗa maka ƙwari. Sannan kuma kwata-kwata ba zai yi maka daɗin ji ba shi ya sa na faɗa maka wannan. Ajiyar zuciya mai nauyin gaske ya sauke sannan ya ce na sani Husna. Na san halinki babu yadda za a yi ki yi abin da babu dalili. Amma ni kuma za ki bar ni cikin zafin zuciya da ƙunar rai. Girgiza kai ta ce a'a insha Allahu ba za ka zauna cikin ƙunar zuciya ko kuma zafin rai ba. Allah ya yarda ya faɗa. Miƙewa ta ce bari na kira maka baby sister ɗin. Bai ce komai ba. Fara tafiya ta yi Husna ya kira sunanta na'am ta amsa. Haɗi da juyowa please ki daina ɓata rai ko kaɗan bai dace da ke ba. Cikin rashin fahimta ta kalle shi domin bata gane dalilin maganarsa ba. Ganin bata gane ba ya sanya ya fara yi mata bayani. Na shigo na ga ranki a ɓace sai wani huci kike yi.
Ba ki da zafin zuciya ko kaɗan, idan kuma kika ɗauke shi yanzu ba zai yi miki kyau ba. Murmushi ta haɗi da faɗin na gode, domin kuwa duk yadda za ta yi masa bayani ba zai gane ba. Kuma ko zai gane ɗin ma ba za ta yi masa ba. Domin wannan ita da Abdul kawai ya shafa. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.